Labari da ɗumi-ɗuminsa. An gano Sheikh Sale Pakistan ya saci kuɗin gwamnati har kimanin biliyon 30. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shi ne ya faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda muka hango wannan shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa a fannin social media, wato ɗan sarkin Kilishi. A yanzu ya fito yana magana akan cewar mutanen da suke so a sauke Sheikh Sale Pakistan menene hujjarsu, inda dai ya bayyana hujjojin kamar haka, inda ya ce ana zargin sa da satar kuɗin gwamnati kimanin naira biliyon 30, inda dai ya zayyano wasu fiye da haka. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Labari ya karaɗe kafafen sadarwa cewa board members na hukumar NAHCON sun aike da rubutaccen sako zuwa ga fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan buƙatar su na a cire Professor Abdullahi Sale Pakistan daga matsayin shugaban hukumar NAHCON. Wannan abin takaici ne, wannan abin baƙin ciki ne ƙwarai da gaske ga duniyar musulunci ma. Babu wani gamsasshen bayani daga ita hukumar NAHCON officially da ya fita cewa wannan board members din sun rubuta wani takarda kuma sun aika ta zuwa ga ofishin wato shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika kuma babu wata official sanarwa da ta fita daga ofishin shi shugaban ƙasar Najeriya cewa wato an aike da wannan takarda ko kuma sun karɓi wannan saƙon daga hukumar NAHCON ko board members na hukumar NAHCON. Saboda haka har yanzu babu wata sanarwa officially, sai dai propaganda da jita-jita da muke ta ji a kafafen sadarwa. Bayan haka, a zahirin gaskiya, Professor Abdullahi Saleh Pakistan tun da ya zama shugaban hukumar NAHCON ya daɗe yana tsallake wato tuggu da gadar zare da ƙalubale irin waɗannan masu tarin yawa a ciki da wajen ita hukumar NAHCON. Cikin irin sharrace-sharrace da tuggace-tuggace da aka dinga shirya malam na gadar zare wajen ganin cewa an ɓata sunansa, an tumɓuke shi daga wannan kujera, akwai naira kusan biliyan 90 ko biliyan 50 ne, I couldn't vividly remember the amount, da ake cewa ya ci na wannan hukuma. Wanda sai ta kai ta kawo EFCC a ta gayyaci malam da wasu mutane da ake ganin cewa sun yi tarayya wajen wannan almundahana ko wajen wannan rashin gaskiya. Amma dai daga ƙarshe duk wani bincike da za an yi, ya ji EFCC an zuwa da shi, an yi bincike na duk abin da ake so a bincike shi, an bincike shi, amma da ƙarshe ba a samu malam Professor Abdullahi Saleh Pakistan da laifi na cin kwandala na hukumar NAHCON ba bisa ka'ida ba. Abin takaici ma shine lokacin da aka zo ana ta wannan kalubalantar Professor Abdullahi Saleh Pakistan din, ana ta son sai an bata masa suna, ana son sai an ci mutuncinsa, ciki har da wani babban malami a nan jihar Kano, wato Bin Usman, wanda ya dinga shiga gidajen rediyo, ya dinga ziyartar gidajen jaridu, yana ɓata Professor Abdullahi Saleh Pakistan wanda yake shugabansa ne. Na biyu, yanki ɗaya suka fito, jiha ɗaya suka fito, gari ɗaya suka fito, aƙida ɗaya, addinin su ɗaya, ƙabilar su ɗaya, malamai ne na izala su duka, amma bai nuna kishi akan ɗan uwansa ba. Ya zo har da shi ake ta tiggace-tiggace, ana ta shirya gadar zare, wanda a labarin ma da muke samu har na gowar an muna zargin cewa an bashi a wannan lokacin, da kuma tunanin cewa an masa ma wato alkawari cewa zai iya maye gurbin shi malam, wanda wannan dalilan suka saka ya fito ya dinga siyan bahani, ya dinga ƙoƙarin lalle sai ya bata sunan Professor Abdullahi Saleh Pakistan. To amma dai duk bayan wannan tiggace tiggacen da dukkanin maganganun da za a faɗa na sharri da ƙahari da ƙage, Professor Abdullahi Saleh Pakistan duk ya tsallake wannan gadar zaren nasu cikin ikon Allah, tunda yake mutum ne wanda ya riƙe gaskiya da amana. Daga ɓangare guda kuwa, tunda yake an fahimci cewa akwai alaka mai ƙarfi ta aminci da amana da girma da girmamawa tsakanin mai girma Vice President Sanata Kashim Shettima da shi Professor Abdullahi Saleh Pakistan, sai da aka samu wasu munafukai, wasu wato a me ake cewa ne yan baki masu baki da kunu, waɗanda suka dinga shiga suna fita suna kai gulmamaki da munafunce munafunce, suna kai suka, suna kai zance na ƙarerai, wanda sai da suka so su yi nasara wajen bata kyakkyawar alaka da ta ginu tsakanin Professor Abdullahi Saleh Pakistan da Vice President Sanata Kashim Shettima. To amma cikin ikon Allah, tunda al'amura ne waɗanda ita kanta alakar tasu an gina ta ne akan Allah da Annabi, an gina ta ne akan aminci da amana, yasa dai ba su yi nasara akan wannan raba wannan alaka ba. Wanda ina mai tabbatar muku alaka take tsakanin Professor Abdullahi Saleh Pakistan da Vice President alaka ce ta amana, alaka ce ta Allah, alaka ce mai ƙarfin gaske wadda ko shedan bai sai raba wannan alakar ba. Duk bayan wancan tuggace tuggacen da gada zaren da aka shirya an kasa kai malam Professor Abdullahi Saleh Pakistan ƙasa, shine za ka sake bullo da wannan sabon iskancin, aka sake shiryo wata shiryayya, aka sake kullo wata kullalliya da nufin dai a wannan karan ma a kai shi ƙasa ko a ɓata masa suna. Su da kansu board members din har yanzu nan duk wannan tashin tashinar da ake yi sun kasa fitar da takardar da suka rubuta wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan batun cire Professor Abdullahi Saleh Pakistan. Officially sun kasa fitar da ita, sai dai jita-jita, sai tashin tashina, sai gunaguni. Komai ne ya jawo wannan jinkirin ba, an rasa menene irin sharri da ƙage da ƙaharu, an kuma rasa menene za a gaya wa shugaban ƙasa, meye dalili, menene dalili da za a gaya wa shugaban ƙasa ko wata hujja.
Akan cire Professor Abdullahi Saleh Pakistan daga wannan kujera. Shi dai shugaban ƙasa ba jahili bane, ba kuma makaho bane, ba wawa bane, ba sakare bane ba. Idan Professor Abdullahi Saleh Pakistan yana ƙoƙari, ya fi kowa sanin ƙoƙarin da yake. Idan ma baya yi, ya sani, saboda abubuwa ne waɗanda suke a bayyane, abubuwa ne waɗanda suke a buɗe, ba abubuwa bane waɗanda suke a ɓoye. Kowa ya san irin ƙoƙari da nagarta da zakakuranci da Professor Abdullahi Saleh Pakistan ke nunawa kan wannan kujera. Kuma tun da aka bashi wannan riƙon hukumar, an ga irin canjin da aka samu na zahiri da na baɗini. An ga irin yadda abubuwa suke gudana cikin aminci, suke tafiya daidai, tunda yayi aikin hajji ɗaya, yayi na biyu, ina ga wannan ne na biyu ko na uku ne zai yi. To komai an ga yadda abubuwa suke tafiya daidai, sabanin waɗanda suka riƙe wannan hukumar a baya. Saboda haka an rasa irin sharri da kakira da kuma irin iskancin da za a shirya shugaban ƙasa ya yadda ya cire Professor Abdullahi Saleh Pakistan. Daga cikin irin abin da nake samun labari, an rasa me za a kama, amma abin da ake so a gaya shugaban ƙasa shine tun da Professor Abdullahi Saleh Pakistan yake riƙe da wannan shugabanci na wannan hukuma, abubuwa sun taɓarɓare, abubuwa sun koma baya, abubuwa sun lalace, kwamishin ɗin ta ja baya, kaza kaza kaza, wanda suke ganin cewa idan ma aka bar Professor Abdullahi Saleh Pakistan ya gudanar da hajjin shekarar 2026, zai zama na cewa shine hajji mafi koma baya, shine hajji mafi lalacewa, shine hajji mafi taɓarɓarewa da za ta yi a Najeriya. Kaga wannan duk ba dalilai bane ba. Wannan duk sunan su kame kame, wannan duk sunan su iskance iskance, wannan duk sunan su ƙarairai. To shugaban ƙasa kuma mutum ne wanda yake gogagge, mutum ne wanda yake da talent, mutum ne wanda ya san me yake yi. Zahiri yake buƙata, hujja yake buƙata, dalili yake buƙata, ba surutu wanda ko yaron da bai je makaranta bai zauna ya rubuta irin wannan shirman da kuke rubutawa ba zai zo da irin wannan tunanin da kuke zuwa da shi ba. Ballantana mutanen da ake tsammanin suna da hankali, ake tunanin cewa masu ilimi ne, ake tunanin suna da shekaru, suna da gogewa, tunda a cikinsu akwai manyan malamai, a cikinsu har da profesoshi ma akwai. Ƙarshe dai sun kasa fitar da wannan takarda, sun kasa shirya wannan gadar zaren, sun shirya ta kwance, sun shirya ta warware. An rasa tunanin da zai yi tunani wajen kimsa bala'i da tashin hankali wa malam wanda za a ribaci shugaban ƙasar Najeriya da shi. Kuma waɗannan board members ɗin fa sun haɗa da, bari ku ji sunayensu, bari in gaya muku su don ku ji suwaye su. Na farko akwai Dr. Muhammad Umar daga North Central. Na biyu akwai Sheikh Muhammad bin Usman namu na Kano wanda kuka sani daga Northwest. Shi dai da kuka sani daga Northwest. Wannan malamin, wannan ɗan izalar, wannan ɗan bokon, wannan wanda ya fito ya dinga caccakar malam Professor Abdullahi Saleh Pakistan a watannin baya. Ya fito ya yi maganganu cewa su ban san ana yi ba, ya dai kawo maganganu na rashin dalili, na rashin makama. To da shi. Na uku akwai Abba Jato daga North East, Tajuddin daga South West, Aisha Obi daga South East, Zainab Musa daga South South. Sannan kuma akwai Professor Musa Inuwa wanda yake representing din Jama'atul Nasrul Islam. Sannan na takwas akwai Professor Adedimeji wanda shine yake representing din Supreme Council of Islamic Affairs. To waɗannan su ne rukunin board members ɗin nan waɗanda ake zargin cewa su ne waɗanda suka cure wuri guda, suke ƙoƙarin shirya gadar zare, suke ƙoƙarin shirya gulma da tsugudidi a cire Professor Abdullahi Saleh Pakistan, wanda har yau ɗin nan hakan su ya kasa cimma ruwa. Muna kuma fatan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tsare mutuncin Professor Abdullahi Saleh Pakistan daga sharrin ku da kaidin ku, ba ma ku ba, har waɗanda suke na ɓoye suke zugo ku, suke sako ku, suke ɗaura ka online. Allah ubangiji ya mana maganin su.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda ɗan sarkin Kilishi ya bayyana dalilin da mutane ba sa son Sheikh Sale Pakistan a mukamin da aka bashi a jihar Kano, inda ake zargin shi da cewar fa yana sace kuɗin gwamnati ko kuma dai a ce yana wadaƙa da kuɗin gwamnati. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.